Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Libya da Italiya na aiki tare domin ƙoƙarin rage yawan 'yanci ranar da ke yin tafiyar nan mai haɗari ta ƙetara tekun Bahar Rum. Shugaba Donald Trump ya zargi Majalisar Dokokin Amurka da jefa dangantakar ƙasar da Rasha cikin wani mawuyacin hali. Yayin da ake fama da fari da ƙarancin abinci da kuma hauhawar farashin kaya a Kenya, shin me jama'a za su yi la'akari da shi wajen kada ƙuri'ar makomarsu? Ana jibge jiragen ruwan sojin Italiya a ruwan ƙasar Libya domin ƙoƙarin hana 'yanci rani ƙetara tekun Bahar Rum zuwa gaɓar tekun kudancin Italiya. Gwamnatin Italiya ta kuma sanya wasu sabbin dokoki akan ƙungiyoyin agaji waɗanda suke taimakawa aikin ceton dubban mutanen da ke ƙoƙarin yin wannan tafiya mai haɗari a cikin jiragen ruwa marasa ƙwari. Ga Abdullahi Bello da ƙarin bayani.
Sojin ruwan Italiya kan taka muhimmiyar rawa wajen ceto waɗanda suka shiga matsala a teku. To amma yanzu aikinsu shine shiga cikin yankin ruwan ƙasar Libya su taimakawa masu tsaron ruwa na Libya hango kwale-kwalen bakin haure yayin da suke shirin shiga tekun, su tsayar da su kafin su kai ko'ina. Majalisar Dokokin Italiya ce ta bayar da umarnin sauyin aikin na bagatatan. Galibin 'yan siyasa a zahiri na son ganin an kawo ƙarshen matsalar.
Burin gwamnatin Italiya shine na daƙile kwararar 'yan gudun hijira da kuma sauya yarjejeniyar da ke tsakanin Ƙungiyar Tarayyar Turai da Turkiyya, tare kuma da ɗaukar ta zuwa ga yanayin da ake ciki a Libya, amma ta samar da sakamako iri guda na tsayar da tuɗaɗɗar ɗaruruwan dubban 'yan gudun hijira zuwa kusan gabaki ɗaya.
Kusan 'yanci rani 100,000 ne suka kai Italiya kawo yanzu a bana. Ya kamata sauran ƙasashen Turai su karɓi da yawa daga cikinsu. To amma hakan bata faru ba. Don haka da yawa na neman mafaka a nan, abin da ke sa matsi a kan gwamnati yayin da zaɓe ke tafe a baɗi. A halin yanzu ingantattun kayan aikin sojin ruwan Italiya za su baiwa masu tsaron ruwa na Libya damar dakatar da kwale-kwalen bakin haure da yawa kafin su bar yankin ruwan Libyan, su kuma mayar da su Libyar. Hakan na haddasa shakku ga ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama.
Abu ne kwata-kwata da ba a san yadda gwamnatin Italiya take tunanin cewa za a kare waɗannan mutane bayan sun sauka a Libya tare da muhimman taimakon gwamnatin Italiyar ba.
Haka kuma, Italiya ta saka wani sharaɗi a kan kwale-kwalen da ƙungiyoyin agaji ke amfani da su wajen ceto 'yan gudun hijira. Ana jin tsoron cewar jiragen ruwa ƙalilan ne a yanzu za su kasance a muhimman yankunan, kuma tuni a bana 'yan gudun hijira fiye da 2,000 ne ruwa ya ci.
To madalla, za ku iya samun wasu labaran a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Kremlin ta ce kada kowa ya shakkun cewa Rasha za ta kare da kuma kiyaye muradinta bayan takunkumin da Amurka ta kakaba mata. Mai magana da yawan Kremlin ɗin Dmitry Peskov ya ce babu hangen nesa a manufar kuma ta saba doka, sannan babu nasara tattare da ita. Shugaban Amurka Donald Trump ya dai sanya wato musu hannu ba a san ransa ba domin zama doka a jiya. Ga rahoton Haruna Shehu Marabar Jos.
Har zuwa wata guda da ya wuce, shugaba Trump cewa yake yi komai lafiya lau game da dangantaka da Rasha. In har akwai dangantaka mai gwabi a tsakaninsu, bisa dukkan alamu ba ta yi karko ba. Rasha ta ce sabbin takunkumin da Amurka ta sanya mata sun yanke fatan kyautata dangantaka a tsakaninsu. Washington ta bullo da sabbin takunkumin ne a zaman martani ga zargin Moscow da yin katsalandan a zaɓen Amurka na bara da kuma mamayen da Rasha ta yi wa Crimea a 2014. Takunkumin zai takaita yawan kuɗin da Amurkawa za su iya zuba jari a ayyukan samar da makamashi na Rasha. Sannan kamfanonin Amurka za su ƙara fuskantar takura wajen yin hada-hada da Rasha. Da farko bayan Majalisar Dokokin Amurka ta amince da sabbin takunkumin, shugaba Trump zama yi a kansu na wasu kwanaki kafin daga baya ya sanya hannu a kansu. Daga baya shugaba Trump ɗin ya zargi Majalisar Dokokin da wuce wuri, saboda sabbin takunkumin sun hana shi sassauta matakan ladabtarwa da aka ɗauka a kan Rasha.
Shugaba Trump yana so a ɗauki tsauraran matakan ladabtarwa akan gwamnatocin Iran da Koriya ta Arewa. Ba zai amince da katsalandan ɗin Rasha a dimokuraɗiyyar Amurka ba.
Moscow dai ta yi Allah wadai da sabbin takunkumin. Prime Minister Rasha Dmitry Medvedev ya ce sabbin takunkumin tamkar kaddamar da yaƙi ne ta fuskar kasuwanci. Ya ce gwamnatin Trump ta nuna rauninta inda ta kaskantar da kanta ta hanyar mika ƙarfin ikonta ga Majalisar Dokoki. Shi ma jakadar Rasha a Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da matakin.
Some of US officials were saying
Wasu jami'an Amurka na cewa wannan mataki zai sa Rasha ta ba Amurka haɗin kai. Wannan a gani na soki burutsu ne kawai.
Yayin da yake sa hannu akan sabbin takunkumin dai, shugaba Trump ya ce ya fi Majalisar Dokokin Amurka iya kulla hulɗa mai kyau da ƙasashen waje.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Afirka ta Kudu ya talauce. Kamfanin jiragen saman Afirka ta Kudu ya talauce.
Ƙididdigar hada-hadar kuɗin kamfanin da mambobin majalisar dokokin ƙasar suka
Ƙididdigar hada-hadar kuɗin kamfanin da mambobin majalisar dokokin ƙasar suka gani ta janyo damuwar cewa nan da wani ɗan lokaci ma kamfanin ba zai iya biyan albashi ba. Kamfanin jirgin ya ce yana sa ran bunƙasa harkokin kuɗaɗensa, amma hakan ya danganta ne akan wasu kuɗaɗen da gwamnati za ta bashi na ceto na dala miliyan 60. Wani babban jagoran 'yan tawaye mafi ƙarfi a Sudan ya ba da sanarwar kawo ƙarshen tashe-tashen hankula na tsawon watanni 6. Abdulaziz Alhilu shine jagoran ɓangaren 'yan tawaye mafi girma ta SPLM North da ke fada da gwamnati a yankin tsaunukan Nuba da yankin Blue Nile a kudancin ƙasar. A baya dai gwamnati ta ayyana ta tsagaita wutar ta wucin gadi. Bayanai dai yana nuna cewa tattalin arzikin ƙasar Kenya ya samu bunƙasar da bai taɓa samu ba cikin shekaru 5 a shekarar 2016. Amma 'yan ƙasar Kenya da dama ba sa jin tasirin ci gaban. Wannan shekarar dai ta kasance mai wuya ga jama'a, inda aka fuskanci fari da ƙarancin abinci da hauhawar farashin kaya. Yayin da babban zaɓen ƙasar ke tafiye cikin 'yan kwanaki, masu kada kuri'a na tunani sosai game da ƙalubalen da tattalin arzikin ƙasar yake fuskanta yanzu. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Masara ta kasance wata alama ta wasu batutuwan tattalin arziki wadda 'yan Kenya ke tunani a kai yayin da za su tafi rumfunan zaɓe. Duk da tsarin leda guda ce kaɗai za a ba wa kowane mutum, nan da nan take ƙarewa a kantuna.
Na je kantuna uku ina neman garin masara, wannan ne na huɗu.
Hauhawar farashin kaya ya yi tsanani a shekaru 4 da suka wuce, sannan farashin sauran kayan abinci ma na ta ƙaruwa, to amma garin masaran ne ya kasance wani batu a yaƙin neman zaɓe. Gwamnati ta ɗora alhakin ƙarancin masaran ne akan mummunan yanayi, to amma 'yan hamayya sun zargi gwamnati. Abincin da aka fi saye a wannan gidan abincin shine ugali ko kuma tuwo, shine dai abinci mafi farin jini, kuma ana yin sa ne da garin masara wanda a halin yanzu yake da ƙaranci. To amma kuma akwai wata damuwar.
Because of corruption, so many things like
Saboda cin hanci, ababuwa da dama kamar irin su lasisi da muke biya sun yi tsada matuƙa. Ababuwa na tasowa waɗanda ma ba su wajaba ba. Don haka yanayin tafiyar da kasuwanci na ƙara zama mai wahala.
Hukumar yaƙi da cin hanci ta Kenya ta yi zargin cewa ƙasar na yin asarar kashi 1/3 na kasafin kuɗinta a kan cin hanci a kowace shekara.
Wannan ita ce babbar matsalar cin hanci, ana saka kuɗi a wurin da bai dace ba. Rarraba kuɗi ne bisa nasabar siyasa da ta ƙashin kai.
Duk da ƙalubalen da ke tattare da hauhawar farashin kayayyaki da cin hanci da kuma rashin aikin yi, ƙwararru sun yi hasashen cewa tattalin arzikin Kenya zai ci gaba da bunƙasa fiye da yadda yake a sauran ƙasashen Afirka. 'Yan siyasa sun yi manyan alƙawura tare da fatan samun galaba a zaɓe.
To a fagen wasanni, Barcelona ta sanar da cewa Neymar ya biya kuɗin kunshin yarjejeniyar barin ƙungiyar na fam miliyan 200. Kuɗin Barcelona, wato kulab ɗin Barcelona, ya ce dillalan tauraron ɗan wasan Neymar sun mika kuɗaɗen domin ɗaukar sa zuwa kulab ɗin Paris Saint-Germain. Kuɗin da aka biya na ɗan wasan dai shine mafi tsada a duniya. An bayyana sunan Joaquim Francisco Filho, wani tsohon mataimakinsa Alex Ferguson a kulob ɗin Manchester United, a matsayin mai horar da 'yan wasan Mauritius. Zai karɓi jagorancin 'yan wasan daga Joy Shupla, haifaffen ƙasar Belgium ɗan asalin ƙasar Congo, wanda ya sanar da barin aikin bayan da Mauritius ta gaza kaiwa zagaye na gaba a wasan neman cancantar shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka. To madalla, za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. To ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa. A madadin kowa da kowa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.